Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda ME Hausa TV Abuja da kuma SK Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk. A yau za mu tattauna da Idris Abdullahi Uba Ƙofa da ke ciyama na kamfanin AA Sadauki Nigeria Limited. Ranka da za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wannan kamfani.
Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Abdullahi Ƙofa, ni ne manaja na kamfanin AA Sadauki Nigeria Limited da ke nuna a Makomin Lagos.
Ranka da za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa. Me ma ya ja ra'ayinka ka shiga kasuwanci?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na shiga kasuwanci, ni dai farko tun da na kammala karatuna, na tsaya na yi tunani a rayuwata abin da ya kamata in fara yi idan ya kamata in dogara da kaina. So kafin zuwa na nan, akwai shi yayan namu Alhaji Abdulrahman, shi ne wanda ya creating ɗin kamfanin shi har Allah ya samu muka zo muka taimaka mishi a matsayin shi na ɗan uwa shaƙiƙin mu don mu expanding ɗin business ɗin da experience, sakamakon yanzu rayuwa gaskiya ta riga ta canza. Duk yadda kake, in Allah ya sa kai ilimi, so ka nemi abin da za ka yi ka dogara da kanka. So dogaro da kai ya fara tun muna abun kaɗan, abun kamar abun wasa, har abun ya zo ya karɓu al'umma kusan ce gaba ɗaya a kewayen Lagos, Ogun, Ondo, Osun da dai sauransu sun karɓi kasuwancin kuma suna dogaro da kansu akan al'amari.
Ranka ya daɗe, wani irin nau'in hada-hadar kasuwanci ake gudanarwa a wannan lokaci? Duba da yanayin lokaci ba za su faɗa gaba ɗaya ba, amma kaɗan daga ciki.
Da farko dai muna sai da kayan ƙanshi kamar irin su kanumfari, masoro, citta. Ɓangaren kuma kayan ma'amala na gida, akwai ɓangaren kasuwanci guda magunguna wanda ƙannenmu suka je suka karatu a ɓangaren pharmacy da sauransu, Islamic medicine, ga ta wancan ɓangare kenan. Mu kuma wannan ɓangaren da muke tun da gurin part part ne, ɓangare ne da muke sai da kaya irin su seed, kamar irin su pumpkin seed, green seed, coriander seed, almond seed da dai sauransu. So kusan ce duk kayayyakin mu kayayyaki ne na waje gaskiya, ba kayayyaki ne na gida ba. So dukkan waɗannan kayan kusan 95% ɗinsu muna kawo su daga ƙasashen waje ne, kamar ɓangaren India, Indonesia, China da dai sauransu.
Ranka ya daɗe, aƙalla kun kai shekara nawa kuna wannan kasuwanci, kuma daga farawa zuwa yanzu wani ci gaba da nasarori aka samu?
So aƙalla ni dai sai dai in yi a taƙaice na zuwa, sakamakon a da abin bai expanding haka ba. Ni ma na zo na tarar ana yi. So kuma na san ko da zuwa na ina ga na kai kusan shekara kamar 15 zuwa 16 a cikin kasuwanci. Tunda I think 2010 ina ga na fara zuwa nan. So kuma gaskiya alhamdulillahi, ɗan adam baya cika burinsa, Allah yake karɓar rayuwarsa. Amma dai gaskiya duk abin da ɗan adam ke ƙoƙarin ya samu na rayuwa, alhamdulillahi Allah ya bamu. Tunda Allah ya ƙaddare mu da lafiya kuma da yarda a tsakanin shi shugaban namu, haka mu ma mataimakan nashi mun tsaya tsayin daka muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Allah ya ɗaukaka kasuwancin mu gaskiya. Alhamdulillah.
Ko akwai abin da yake kawo muku koma baya?
Eh to, koma baya rayuwa in dai ka samu ci gaba dole za ka samu naƙasu.
Komai na rayuwa.
So akwai abin da duk iya ƙoƙarin ka in dai ɗan kasuwa ne kai, wani lokacin in ka siyo shi iya experience ɗinka za ka iya faɗuwa. To mu kuma dama shi kasuwanci ya gina akan haka ne, samu da rashi. Dole ne ɗan adam ya yarda da haka kafin ya gina shi. So don Allah ya sa ka yarda ka gina shi, ran da faɗuwa ta zo ka rungume ta a matsayin wanda ya baka samu a wancan lokacin ya kaddare ta, to kaga za ka samu ci gaba. Farko dai abin da nake so in ja hankalin al'umma shine mutum ya dogara da Allah. Kuma fa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. So dukan wanda ya dogara da Allah kuma Allah zai isar masa, zai taimake shi. So gaskiya da riƙon amana da dogaro da Allah ke kawo ci gaba. Amma duk abin da mutum zai sa a gaba in ba dogaro da Allah babu ci gaba a cikin shi. Wannan shine abin da zan shawarci ƴan uwan mu 'yan kasuwa.
Ranka ya daɗe, za mu so ka, duk da dai kamfanin nan sananne ne, amma za mu so ka talla ko da ma wani zai gani ya yi sha'awar mu'amala da ku, kuma iya nan jihar Lagos kuke jin kwastoma ko ya abin yake, tunda dai daga farko na ji ka ce har wajen state ɗin ku kuna yi, to abin iya Najeriya ne ko kuma kuna fita outside?
Gaskiya ana fita outside. Yanzu kaga misali kamar mu Ta wani ɓangare kamar mu muna zaune a Mato yanzu branch ɗinmu in ka zo 'yan dankalin Turawa, shagon Alhaji Abdulrahman Mai Soɓo, kusan popular ne gaskiya a nan cikin garin Lagos.
Ka fara talla.
Duk da ka inda kake. Yawwa, muna da ɓangaren kanumfari kamar yadda na faɗa a baya, da ɓangaren masoro, ɓangaren citta, ɓangaren black seed. Ai abin da nake address ɓangaren tafarnuwa ba za su iya ƙirguwa ba gaskiya, sai dai in taƙaita tsakani da Allah.
Su kayan shayi ma mun ga.
Kayan shayi Ga.
Kayan shayi akwai su Lipton duka, strawberry, berries, kayan lemon, cloves, duka ga su nan, irin su flavor juice ga nan, duka suna da yawa gaskiya abubuwan da muke tallatawa wani.
Dai wani kalar kayan ƙanshi da ake buƙata na girki.
A duk wani kalar kayan ƙanshi, inda spices za ka same shi nan, curry, farfesu, suya, fefe da dai sauransu duka, in dai kana buƙata, insha Allah za ka
Spices.
Address da lambar waya.
Address ɗinmu da number shine muna number 10 Mile 12, Lagos. Number waya kuma 090 333 33153. Abdullahi Ƙofa.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance da manajin darakta na kamfanin AA Abdulrahman Nigeria Limited, wato Alhaji Idris Abu. Ranka da mun gode.